Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi su akan al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar, kamar yadda a yanzu haka aka yi ta watsa wata sabuwar waƙa ta mawaƙiya Fati Nijar, ake bayyana cewa ita ce ta yi wa shugaban ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda mutane da yawa suna alfahari da haka. Babu shakka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, babban burinsa shi ne ya ji cewa an waƙe shugaban ƙasar Nijar. Haka zalika kuma babban burin mutane shi ne su ji cewa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yana matuƙar ƙoƙari wajen ganin cewa ya gina ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Domin duk wanda ya kasance a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu zai fito ya bayyana irin yadda yake ganin shugaban ƙasar Nijar ɗin yake kawo ci gaba a koda yaushe. Wannan waƙa da ake bayyana Fati Nijar ta yi wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, waƙa ce wadda za mu iya cewa ba yanzu ma ta yi ta ba, domin ko kun san cewa Fati Nijar ta kasance 'yar ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin kuwa dole ta so ta waƙe shugaban ƙasar su, wato kuma Abdurrahman Tchiani, ba don komai ba illa ganin yadda wasu da yawa suke zagin sa, wasu kuma da yawa suke yabon sa. To a yanzu haka dai waƙar da ake bayyanawa ta yi wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani waƙa ce wadda ta yi ta ba tun yanzu ba, domin mutane da yawa ya kamata a ce su lura kuma su gane. Amma kuma a yanzu haka wannan waƙa tana matuƙar burge 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, wanne fata za ka yi kuma wace shawara za ka bayar akan irin mawaƙan da suke fitowa su zagi shugaban ƙasar Nijar, ba za su yabe shi ba? A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya ce musu? Muna so ka fito ka bayyana mana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu akan wannan waƙa da aka bayyana mawaƙiya Fati Nijar ta yi wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani. Ka fito ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, kuma wace shawara za ka bayar akan mulkin ƙasar Nijar ɗin. Muna fata Allah ya ci gaba da dafa mana, kuma Allah ya ci gaba da ɗaukaka mu gaba ɗaya, amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kawo mana ci gabar mu a ƙasashen mu gaba ɗaya. Allah ya rusa azzalumai, amin summa amin. Kada ka manta mai sauraro, idan ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.